Bari mu dawo gida Najeriya. Zan so ka taɓo mana tarihi da ka fara kamar ita ƙungiyar 'yan shekaru 23 kenan. Ya yanayi ya kasance a wannan ƙungiya?
Ne lokacin shine wanda muka je Olympic kenan. Lokacin ina shekara 18, aka turo min invitation, aka turo min Roma invitation. Nigeria ta yi inviting ina in zo za a yi tournament. Sai lokacin ina shekara 18, amma kuma ƙwallon shekara 23 ne, kaga sun fi mu girma. So sai na ce, to tunda ina buga ƙwallo da su Totti, su De Rossi, me zai hana ni in je in nuna ni ma ya gwaninta na? To kaji yanda aka yi kenan, sai na wuce, sai na je na buga ma Najeriya.
To ya aka ka fara buga Super Eagles? A lokacin wani kociya ne?
Lokacin da na fara buga ma Super Eagles shine Nation Cup da aka buga a Kamaru shekara 4 da suka wuce.
Lokacin da aka sallami Gernot Rohr kenan?
Ba, eh, lokacin da aka sallami Gernot Rohr shine muka je da Austin Eguavoen.
Haka.
Shine muka je muka buga a Kamaru, aka cire mu a knockout.
To ya wanda aka buga a shi wato Cote d'Ivoire, an ta gutsuru tsoma da cece kuce akan batun cire sunanka da sauransu. Ban san ko akwai ƙarin haske da za ka yi wa masu kallo da sauraro ba dangane da menene ya faru a wancan lokaci, wanda kuma ita tawagar ta Super Eagles ta ma je wasan ƙarshe ta baras a hannun masu masaukin baki kenan, wanda watakila da ka je watakila akwai wani gudunmawa da za ka ba da, watakila da ma Allah shi kofi.
Wato abin da ke faruwa shine ana ta min messages, ana turo min saƙonni, ana tambaya na game da abin da ya faru. Amma to ka san duk cikin tsanani akwai sauƙi, ko ba haka ba? Kuma a lokacin da ya gaskiya mun buga match a Dubai da mu da Guinea, sai na buge a gwiwa. So da na buge a gwiwa, sai ina zaune lami lafiya har na buga 90 minutes.
Minti 90 cif.
Na buga full match din. Sai muka koma hotel, aka dan bamu lokacin free time.
A dan shakata.
Aka ce mu je mu shakata. Za mu iya zuwa mu shakata, zuwa da safe muna da jirgi, da safe za mu wuce Ivory Coast.
Wurin fafatawa.
Wurin fafatawa. So mun fito mun je muna shawara mu, kawai na ga kafa na ta kumbura. Kafa na ya kumbura. Na fita lafiya, na dawo kafa a kumbure. Da na dawo kafa na a kumbure, na ma kasa bacci ranar. Sai washe gari da safe na je na samu likita, aka duba kafana, na sa kankara, muka shiga cikin jirgi, na dai tafi inda dai treatment muna ta yi. Kwana ɗaya biyu muka je Ivory Coast, na je na yi test. A test dai ya nuna cewa kafana ba komai.
Aka yi gwaje-gwaje, aka ce lafiya lau.
Aka yi ce lafiya lau. Amma normally dama in kai test zaka ga ai kafanka ya nuna ci, in ba jariri ba, jariri ne kawai zaka yi hoto zaka ga kafan shi lami lafiya. Muka yi test, muka yi iya dai abin da zamu yi, sai aka yanke shawara zan koma club ɗina su je su kula da ni. So ina komawa club ɗina, suka je suka duba kafana, suka ce lami lafiya.
Lokacin Real Sociedad?
Eh, Real Sociedad. Ina koma aka ce min kafa na lami lafiya, zan iya training, ba kumburi ba komi. Na shiga na yi training, washe gari match na shiga na buga match.
La Liga.
Yauwa, to kaga wa'ansu suna ta cewa ai na gudu ne, bana so in buga ma Najeriya da sauransu.
Buga ma Super Eagles. Wato wannan shine sahihin gaskiya abin da ya faru kenan.
Wannan shine abin da ya faru.
Haka. To ya kake ganin tafiyar Super Eagles na? Akwai manya-manyan 'yan wasa irin ku a gaba, su Victor Boniface da shi Victor Osimhen din, ga Ademola Lookman, ga ka. Ana da irin abin da ake cewa golden generation. Mun ga yadda su Belgium da su Holland da su Brazil da su Spain suka yi a irin wannan 'yan wasa da ake tarawa. Wani guri kuke da shi a Super Eagles yanzu? Gashi za a tunkari gasar cin kofin duniya shekara mai zuwa, kuma sannan za a iya cewa babu wata ƙasa ta Afirka ta taɓa zuwa wasan ƙarshe ma.
Kaga duk wani ɗan ƙwallon ka tambaye shi me yake so, zai ce ma yana so ya ci match, yana so ya yi kaza. Kowa na da goals. Goals ne shine mu ci match, ka ci wani abu, ka ci tournament kowa. Amma kuma bayan da za ka ci tournament in foundation bai da kyau.
Sai an yi kyakkyawan shiri kenan,
Yawwa. Haka kamar yanzu a Najeriya, Allah ya albarkace mu da strikoki masu kyau.
Masu taɓa zare kenan.
Eh, amma kuma in ka zo ka duba level ɗin masu buga mana strikers, masu buga gaba da 'yan tsakiya, akwai bambanci. Level ɗin masu buga tsakiya da defenders akwai bambanci. Tsakiya da baya akwai bambanci. So kaga ana buƙatan balance. Saboda bayan da ra'ayi ko Messi kake da shi, in bayi da balance, Argentina ai sun je World Cup ya ba ƙirga da Messi, da yake team ɗin bai yi balance ba.
Sai da irin su Mac Allister, su Rodrigo Paul, su da sauransu.
Yau dole sai ka samu balance. So amma to ka san Najeriya, ko da yaushe muke ƙwallo a Afirka ana so mu ci, ana so mu ci, kuma mu muna sa ran za mu ci.